Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sadiya! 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 Eh, na shigo. Ba gashi ba ma, kin gani? Yan tsakani da Allah Sadiya, sau nawa zan dinga miki magana dangane da maganar gyaran gidan nan? A ce mutum ya dinga bacci, ba ki da tunanin yaushe zan dawo cikin gidana? Jifa falo na a wargaje, a hargitse, a cakuɗe, a yamutse. Kin bar min shi burwatsai. Kana cin karo da abubuwa, ga yajin daddawa, wannan yajin daddawa ne. Yanzu aka zo aka tankaɗe shi an bulo min a hanci, ni da hanci na nan da nan ya tsotse abu, in ya shige ciki ya kike tunanin al'amarin zai kasance? Fi sabilillahi. Wannan wani irin tsari ne? Ke kanki yanzu gashi nan daga fito yake na jugum, na tabbata ƙarshen ta ba mallakin wanka ba.
Allah ka yi haƙuri, bacci ne ya ɗauke ni.
Gaskiya Sadiya, lamarin ki akwai gyara a cikinsa. Shikenan a ce ke kina matar gida, ba ki da tunani na ya zaki ki gyara gida, balantana ma ki gyara kanki, balantana ni kaina a matsayina na mai gidanki in yi tunanin zan samu gyara daga gare ki. Ashe kenan da kazani na zo miki da tuni na ƙara tuburewa. Wannan ai babbar asara ce.
Shi kenan a ce ka zauna kai ta aiki sai ka ci wani miji. Daɗi ko? Ni na san za ka ji daɗin abincin da. Daɗi ko? Daɗi.
Haba Sadiya, kar ki sa nin kware mana. Ina ta ƙoƙari in samu abincin nan in samu in huce, kina min wani magana daɗi? Ina magana daɗi a nan? Ina cin abinci kamar ina cin tuwon goruba miya ɗorawa tsakani da Allah. Wannan wani irin tsari ne?
Yanzu ina laifin abincin nan? In bata lokaci na in maka girki ka ci bai yi daɗi ba. Ina laifin abincin nan? Ni na ɗauka ma daɗin sa ka ji.
Gaskiya, gaskiya Sadiya, lamarin ki ni dai gaskiya gaskiya na shiga uku. Ya mutum zai dinga ta karkarewa ina yau fa ne, in yi fa ne mai tsada, amma in bige a wannan abincin naki. Sadiya, yanzu da ina da niyyar cin abincin nan ba, yanda kika yi wannan atishawar kika yi min tumbudinta, kin ga shikenan ni na haƙura, ba dama in iya cin sa. Yanzu a ce dan musulmi mutum ya atishawa bai iya cewa alhamdulillahi ba. In an yi atishawa cewa ake alhamdulillahi, sai in ce yarhamukillah, sai ki ce da ni gafarallahu lana walaka, amma gaba ɗaya ke biki haddace wannan ba.
Ka yi haƙuri, mura ce ta dame ni, ba na ce maka ina mura ba. Ta ƙarƙare in yi abinci ka ci bai yi daɗi ba.
Alaikum.
Amu alaikum assalam. A a a a a babban magana. Yau babban bakuwa muka yi a gidan kenan.
Wallahi Anti Sadiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya, ya aiki?
Ba gajiya, lafiya lau ƴan mata.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau, ya su Umma?
Lafiyan su lau, Umma ta ce a gaishe ki.
Duk kalau suke?
Lafiyan su lau. To madalla.
Kwana biyu shiru.
Wallahi na ce bara in zo in duba ku.
Lallai kam. Gashi yanzu yayan naki bai dawo ba.
To ni ko kin ga gaskiya sauri nake, tafiya zan yi.
Ha ba ke kuwa, ai kya zauna mana tunda kwana biyu dai baki shigo ba. Ya kamata ki tsaya ki jira shi. Kin ga ma fa bai daɗewa. Amma ban san me ya tsare shi ba yau bai dawo da wuri ba.
A'a. To gaskiya ni dai kam wucewa zan yi.
Gaskiya dai so da kike ki tafi haba. Bari in je in dafa miki indomi.
A'a, indomi kuma?
Eh.
A'a haba. Ke koyaushe aka zo Anti Sadiya shikenan gidanki sai dai indomi? Gaskiya ni ba zan ci indomi ba.
Ikon Allah. To ba da aminki na shiga na dafa miki indomi, ina laifi?
Ni gaskiya ba zan ci indomi ba.
To kin ga. Kin san hanyar. Ga kicin nan, je kiki shiga ki dafa. Sai ki je ki daura mana abin da kika ga za ki daura mana, amma ni.
To ai ko gwara. To ai ko gwara in shiga in je ni in dafa da kaina, amma ni dai ba zan ci indomi ba.
Gaskiya ka duk wani daɗi da ake ba mu labarin daɗin aure ni fa ban same shi ba. Tun da ni auren nan ni fa ba ko wani nutsuwa. Gaskiyar magana ni ban yi sa'ar mata ba. So da ni matata babbar matsala ita ce ƙazanta, ta yi mata katutu. Ga rashin iya girki, bata san komai ba, abin da ta sa a gaba sai bacci.
Wato kaga wannan matsalar da ka zo da ita, wato yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar. Yanzu misali ka yi aure don ka huta, ka ji daɗin gidan zamantakewar aurenka, to kuma ga matsala ta zo tana ta kunno kai. Kuma yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar a gidan ma'aurata. Saboda akasari matanmu na yanzu ba su iya komai ba sai dafa 'yar taliyar nan da ake dafa yara. Ita suka iya kawai.
Ni da ta iya dafa taliya 'yan yaran ma ai da na samu sauƙi. In fa ka ji yadda fa ake min girki fa abin zai bala'in baka mamaki. Shi sa fa bana sha'awar in ga kowa ya zo cikin gidana saboda na san abinci ba zan iya sauka da shi ba.
To ga shawara, me zai hana ka sanar da iyayenta cewar ga halinta? Wataƙila iyayenta in suka ji wannan matsalar dole na san za su ɗau mataki a kai. Saboda mace ba girki ba tsafta ai ba mace ba ce. Shikenan yanzu kai an baka da bugewa a restaurant cin abinci kullum.
Kaga fa haka ya kamata in yi. Dama tunani na kada su ga daga yin abu na fara zuwa ana kawo ƙara, shi sa kawai. To amma kuma wannan matsalar gaskiya ta girma, ina ganin kawai hakan zan yi zai fi min sauƙi.
Gaskiya hakan da ya kamata ka yi. Ƙwarai kuwa.
Ajiya, ina kwana? Ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
An tashi lafiya?
Kuna da lafiya dai ko?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya. Akwai dai abubuwa ne da suke faruwa game da Sadiya ne gaskiya. Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye ba, tunda muka yi auren nan akwai matsaloli da suke ta tasowa. To sai nake ta ganin kamar dai abin nan, to na ga abin gaskiya sai ƙara gawurta yake. Akwai damuwa sosai saboda kin ga dai na ɗaya Sadiya na iya yi na in ji daɗin girkin ta ya ƙi jiwuwa. Sai na gane dai gaskiya dai girkin ne dai ba dai daɗin kawai. Baya yiwuwa gaskiya. Daurewa nake yi. Wata ran na ci na fita ma sai na yi amai. To akwai wannan matsalar. Ga bala'in ƙazanta. Daga na doso gida zan shiga na ji gum yadda ke hanci na haka nake samun matsala. Ban ɗaki wata ran sai dai in shiga in gyara shi da kaina.
To kai yanzu dama tuntun da wannan matsalar baka zo ka yi magana ba? Ai da tana an san hanyar da aka bi aka yi gyara, ko ba haka ba?
Da ai da farkon ɗauka na yi ko ba hakan ba ne. Kamar magana girkin da nake ɗauka nake da zai yi daɗin. Ko matsala aka samu aka yi mata ɗan gumba na gishiri ko kuma wasu abubuwa na ji dai ashe dai a hannun ne. To shi sa na ga abin da ya gaskiya gashi nan ba daɗi. Sannan ga kasala. Ta ta bacci sai na tashe ta. Da asuba ni zan tashe ta.
Sannan na dawo sai na kuma tashi ta bugu. Ran nan sai haurowa ne. Ta yi bacci, mukulli na bashi a cikin gida, sai haurowa ne aka biyo ni da aka zo aka yi ta cewa an ga ɓarawo ya shigo. Allah ne rufin asiri, da tunan na samu matsala a unguwa.
To yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Haƙurin nan dai da kai a baya dan Allah ka ƙara yi. Insha Allah ku za a gyara in Allah ya yarda.
To Allah ya bani.
In Allah ya yarda.
To Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Na gode.
To sai an jima.
To insha Allah zan fara. To assalamu alaikum.
To a gaishe su.
Assalamu alaikum. Sadiya.
Ka fito?
Na fito. Haba Sadiya. Yanzu kenan danne dannen wayarki ya fi mijinki muhimmanci. Biki damu da me nake da buƙata ba, me zaki min, me nake so daga gare ki. Kina nan kina da latsa waya.
Au, ga shayin ka can a can na haɗa.
Sai yanzu ne kika tuna kina da wanda yake da buƙatar ki bashi abinci. Har na gama kin tsana fito. To ban da buƙata, ni azumi nake.
Azumi kuma? Yau wace rana ce?
Yau Asabar.
To me ya haɗa azumi kuma yau rana?
Wannan abin da ya shafe ni ne. Abu ne a cikin zuciyata. Ni na fita.
Yawwa, zan je gidan anjima. Hajiya ta aiko tana son ganina.
Haka dai kika yi.
Haba Sadiya, wallahi kin bani mamaki. Yanzu a ce irin girkin da na koya miki a gidan nan ba abin da kika iya? Ki je gidan miji ba kya girki mai kyau kuma ba kya tsafta.
Wa ya ce miki ban iya girki ba ne? Ko dai shi ne ya zo ya same ki ya gaya miki wani abu?
Ko ma dai waye ya gaya min, ya kamata ki gyara. Ki sani cewar kicin da tsafta yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mace daraja a wajen mijinta.
Su fa mazan nan fa na yanzu fa ba burge su fa ake ba Hajiya ba. Duk iya ƙoƙarin da nake Hajiya, sai in wuni tun safe in wuni ina aiki. Ranar bana na mishi girkin ma fa sai da ya loma ɗaya wai yana ci ya kusa haɗewa kuma wai furzar wai bai daɗi ba. Ba Hajiya.
To ai bai daɗi ba ne, da ya yi daɗi girkin ai ba zai furzar ba. Kin gani? Ko ma dai menene? Na faɗa miki dai ki gyara. Zan sa a kawo miki littattafai na girki. Sai ki dinga duddubawa kina yi.
Littattafai Hajiya? Haba Hajiya.
Me zan yi da littattafai kuma yanzu? Idan an kai min littattafai in yaya da su? Da aikin zan ji na gida ko da littattafai? Gaskiya Hajiya, ni ba ni da lokacin wani karance-karance.
Dole ki tsaya ki koya, an baka ba to ni fa ina fa ja miki kunne, ki tsaya fa ki koyi girkin nan dan shi zai ƙwace ki a hannun mijinki. Gaskiya na gaya miki, kuma ki dinga gyara gidanki, ki daina kazanta.
Yanzu duk tsaftar nan da na yi duba fa ki gani.
Ai a jiki ne, ai tsaftar jiki daban na gida daban.
Umma, ni dai ban san me zan masa ba, shi fa namiji fa duk abin da zaki masa fa baki a burge shi fa.
Tsaya ki saurare ni. Abin da na gaya miki kawai ki amsa min kuma ki je ki aikata. Ko bai ki ji ba?
Assalamu alaikum. Sadiya, wai me haka? Wai ke me yake damun ki ne? Kina ji ina ta buga sallama? Amma ki kasa amsa kawai sai ki zo ki tsaya min kerere aka? Kin san muhimmancin sallama kuwa?
Me ka ce da Hajiya?
Me yake tunanin zan gaya mata?
Oho. Amma dai me ka ce mata?
Me kika san zan gaya mata?
Sai a yi min sharri kawai dan dai kana so ka raba kan mahaifiyata da ɗayarta.
Menene abin da na miki ƙarya a ciki? Ai sai ma abin da na rage. Ke idan duka abin da yake min a cikin gidan nan zan je in faɗa a gidanku ko kun da idan ki ba za ki iya haɗa ido da mahaifiyarki? Kunya ba ta ishe ki ba.
Na rantse da Allah, tun da so kake ka raba ni da mahaifiyata, ka shiga tsakanina da ita kai min sharri, wallahi tallahi sai ka gane shayi ruwa ne a cikin gidan nan.
Sai yanzu zan sani? Na jima da sanin ba komai a cikin shayi banda ruwa da sukari da kanumfari da citta da ganyen shayi da taruhu maki a ciki da barkono. Wanda yake so idaɗi ne shine ke saka masa na'ana. Ke iya kika na san komai a ciki.
Kai ka sani, wallahi yanzu aka fara, wallahi mu zuba.
Salamu alaikum. Na yi ni yaya, na gajiya. Jiya ya ce ka ɗan yi haƙuri, gashi na fitowa.
Ba damuwa ba to ba to ba dalla.
A ruwa sai ka sha. Sai an jima.
To ba dalla.
Abubuwan fa.
Ba komai, ba damuwa, ba damuwa.
Mu je ko?
A'a, kan mu kai ga tafiyar. Tambaya zan yi. Shin wace ce wannan baiwar Allah da ta fito daga cikin gidan yanzu ta kama ruwa na kwankwada?
Wai Khadija ce, baka gane ba?
Khadija. Kana nufin Khadija ce wannan?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi.
Amma fa na yi mamaki da baka gane Khadija ba ce. Ko da yake gaskiya ba za ka gane ta ba tunda tun tana ƙarama rabon da ka ganta.
Gaskiya.
Ka san ba a nan ta yi karatunta ba, don yanzu ma satinta 2 da dawowa ta kammala karatunta na sakandare.
Kai, girman dan mutum dai ba wahala.
Wallahi.
Yanzu ita ce ta zama haka. Ka Allah zai goge. Sai ban gane ta ba. A'a. Abin da za a yi. Farmai da kofunan nan dai tukunna. In ka dawo sai ma abin nan.
Gaskiya ne, to bari mu
To kai gwara da na zo.
Sani na ba a yi wa Khadija miji ba. Kuma mu tsarin gidanmu ba a yi wa yarinya auren dole. So abin da ya kamata ka yi yanzu, yardar ta ya kamata ka nema. Idan har ta amince shi kenan. Kuma kamar yadda ni da kai ba sababbi ba ne. Na san ka, na san halinka, hasali ma iyayenmu sun san juna. Na san halinka ciki da bai, haka ka san na. To kaga batun a ce wani ɓoye-ɓoye ai babu. Fata dai kawai ka nemi yardar ta, in ta amince shi kenan.
To fata na dai Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma magana ta gaskiya, in ana magana zaɓin zuciyata ne, to fa ni zan so a ce na auri Khadija. Domin irin yadda na ga tarbiyyarta, magana ta gaskiya, idan har Allah ya sa na same ta, to ina ganin zan samu maganin matsalar gidana. Insha Allah abin da na sara to insha Allah abin da na rasa zan same shi a nan in Allah ya yarda.
To ai ba a yaban ɗan kuturu sai an shiga da gaske ake ganewa ko?
Khalil, an ce fa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ai daga dukkan alamu yanda aka fara haka za a ɗora insha Allah. Abin da na gani da dukkan alamu insha Allah za ta ci gaba da haka.
To Allah ya tabbatar mana da abin da zai fi zama alkhairi.
Amin. Ni dai fata na a yi ƙoƙari binciken nan a yi shi da gaggawa dan a samu ya gama da wuri, ko ba haka ba?
Wai da wurwuri haka? To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai da zafi zafi kan da ke ƙarfi a bashi ya wuce, ai ba tangwarwa zai ba.
Ba matsala.
Lallai. Ɗan mata. Kyau. Gashi ma da kyau.
Anti, komai ai yana son gyara, amma ke ba kya son gyara gidan nan, ban san me yasa ba.
Kin je kike kuma. To tun da ba da abinki ga kikin shigo gidan nan. To me amfanin ki sai ki gyara min.
To kuma in bana nan in na tafi fa, wa zai na gyara miki?
Ki ma daina wannan zance da Allah.
Anti, me hakan?
Ban gane ba. Mura nake yi.
Me amfanin tishu ɗin da ake ajiyewa zaki share majina da hannunki ki goge a jikin kayanki? Wannan ai ƙazanta ce.
Ƙazanta? Ni nake yin ƙazanta? Ke kake min rashin kunya fa, barin gaya miki, kake min rashin kunya fa. Ni nake ƙazanta? Ki dubi ido na ki ce min ina ƙazanta?
Ba maganar rashin kunya, ai gaskiya ce dole in faɗa miki.
To na ji mai gaskiya, sarkin gaskiya. Idan rashin kunya zaki min, ga hanya. Daman ban kira ki ba, ke kika kawo kanki. Sai ki ɗau hanya.
Wai kina nufin in tafi?
Ƙwarai ma kuwa.
Wallahi ba inda za ni. Ai gidan wana ne, sai sanda na ga dama zan tafi.
To me yaya? Sai ki jira yayan naki ya zo. Amma bari in gaya miki, idan kika kuskura kika ci gaba da gaya min magana kika yi min rashin kunya, zan miki lilis.
Duka? Haba, haba dai anti, duka kuma?
Yayan ki kuma ya zo ya ƙara ni.
Allah, to shikenan za mu gani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni ya Adamu.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau ta ci da eh alhamdulillah. Lafiya lau. To ko za mu koma daga mota dan zauna ciki ba fa nutsuwa.
Nan ma ya isa. Na ji dai abin da na gaya maka.
Gaskiya ne.
Ba ma ka yabi kwalliyar da ne maka ba.
Kin yi bola in kyau.
Gaskiya ne. To ka san ma ne?
Sai kin faɗa.
Yanzu zafi nake ji. Mu shiga mota ka kunna min AC. Kai bari ma dai. Kawai mu fita yanzu in je ka siya min askirin da naman kaza.
Yadda kika yi so haka za a yi. Shiga mota mu tafi.